Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Hukumar EFCC ta ce ta kama 'yan damfara 'yan ƙasashen waje 792 a lokaci guda a jihar Legas. Kotu a Uganda ta umarci gwamnatin ƙasar da ta biya diyar waɗanda kwamandan 'yan tawayen LRA ya ci zarafinsu. Hakanan za ku ji cewar ma'aikatar Gaza ta ce yawan adadin waɗanda Isra'ila ta kashe a yankin Falastinu ya haura 45,000. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta kama 'yan damfara 792 da suka fito daga wato waɗanda suka hada da Larabawa da 'yan China da Philippines a birnin Lagos, kamin da shine mafi girma da hukumar ta yi rana guda kuma a lokaci guda. Daraktan hulɗa da jama'a na hukumar ta EFCC Wilson Uwujaren ne ya ce waɗannan mutanen sun shahara wajen damfara ta yanar gizo, inda suke ɓoye kamanninsu tare da gabatar da soyayya ta ƙarya domin yaudarar jama'a a sassan duniya. Muƙaddashin daraktan hukumar ta EFCC a Lagos, Mr. Michael Wetkat, ya mana tsokaci a kai.
Sun zo akwai wani gida a Victoria Island a nan Lagos mai hawa bakwai. Sun ɗibi matasa ne da yawa, sun kawo na'uran kwamfuta. So sai suka kira kaman za su baka aiki, har su ce maka za su biya ka 240 a wata na naira, kaman kana masu talle ne a sayar da wa'insu abubuwa haka. Amma da suka shiga sai suka ga aka ba su wa'insu, kaman sunanka kai Abdurrahman, sai a baka wani suna na mai ce a ce maka sunanka Lisa Robert, sai ka ce ma wanda za ka yi magana da su kana magana daga London ne ko daga US ko daga Mexico, ka yi kaman ana soyaya. In dai ka samu hankalin sai ka tura su zuwa wanda suke gaban ka, wato su Chinese wanda suke supervising ɗinka. Su daga nan za su yi maganan kuɗi da su da maganan komai da komai da su, su suke karɓa. Babu ɗaya a cikin matasan da suka ce mana da aka ɗauke su sun san cewa harkan nan ne.
Mukaddashin daraktan hukumar EFCC a jihar Lagos, Michael kenan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da jiragen ƙasa masu jigilar fasinja su ɗauki mutane kyauta zuwa dukkanin inda za su a faɗin ƙasar daga ranar 20 ga watan Disamban nan zuwa ranar 5 ga watan Janairun shekara mai zuwa. Ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris, wanda ya bayyana hakan ga manema labarai a Abuja, ya ce wannan na daga cikin matakan da ake ɗauka don sauƙaƙawa al'ummar ƙasar. Sai dai a ɓangare ɗaya, a yayin da al'umma ke shirin bukukuwan Kirsimeti, da dama sun bayyana yadda suka shiga hali na tagayyara, kamar yadda Archbishop Joseph Jatau Yari ya bayyana.
Kirsimeti na wannan shekara ba kamar shekarun baya ba. Dalilin shine wahalun da mutanen sun fuskanta kwanakin baya saboda abin da ke faruwa a Nigeria. Abin ya zama ma kowa jiki. So yanzu kowa ya fuskanci Ubangiji Allah, domin wannan wahalan na rashin abinci, na rashin tsaro da sauran abubuwan ya sa mutane yanzu sun riga sun daga zuciya zuwa ga Allah. Don me? Don abin da ya sha ƙarfin kame da shi wasa. Abin da ke faruwa a ƙasar nan kenan. So mun mai da shi wasa. Muna ma shugabanninmu du'a'i, muna musu addu'a Allah ya taimake su. Amma mu kam muna dogara ga Allah, domin ayar Allah ta ce zuciyan sarki, zuciyan kowane shugaba a hannun Allah take. So ba mutumin da zai iya juya zuciyan shugaba sai Allah. So mu mika su ga Allah, Allah ne zai taimaka.
Archbishop Joseph Jatau Yari kenan. To a jamhuriyar Nijar kuwa an gudanar da jana'izar mai martaba Sarki Kazalma Mamadu Abba Kyari na Difa, wanda ya rasu sanadiyar haɗarin mota. Ga duk ƙarin bayani a cikin rahoton Abdullahi Isa.
A jiya Litinin ne aka gudanar da jana'izar mai martaba Kazalma Mamadu Abba Kyari a Diffa, wanda Allah ya wa rasuwa sanadiyar hatsarin mota a hanyarsa ta zuwa Gudumariya wajen zaɓen sabon sarki. Birgediya Janar Ibrahim Bagadoma, gwamnan jihar Diffa, yana mai bayyana alhininsa.
Lalle kai muna cikin juyayi saboda mun yi babban rishi. Bayan Allah sarkin Komadugu Alhaji Kazalma Mamadu Abba Kyari, saboda dattijo ne, mutum ne mai son haɗa kan jama'a, mutum ne mai son Zaman lafiya.
Haka zalika Kacalli Kacalla ga sau sarkin Mainé-Soroa akan wannan rashi yana mai isar da ta'aziyya da kuma yin kira kamar haka.
Eh to, vraiment sai in ce mu Allah, abinda Allah ya aiko mu karɓe shi da hannu biyu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Donc za mu ce abinda Allah ya aika mun ɗauka, amma mun yi babban rashi a nan, rashi ne wanda ba ƙaramin rashi ba.
Dattijai da dama ne daga ciki da wajen yankin suka nuna alhininsu da kuma kira ga jama'a na ganin an yi koyi da halayen marigayi Sarki Kazalma Mamadu Abba Kyari. Abdullahi Isa, Lagos, RFI.
To da fatan Allah ya gafarta masa. Shugaban Kamaru Paul Biya ya buƙaci shugabannin ƙasashen tsakiyar Afirka su ɗauki matakan gaggawa don magance ƙalubalen da tattalin arzikin yankin ke fuskanta. A lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen taron ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen tsakiyar Afirka a Yawunde, babban birnin ƙasar, ya ce dole ne ɗaukan matakan da suka dace don shawo kan matsalar. Gwamnatin sojin Mali ta ce sun samu nasarar kama Ahmad Eji Ditta, wani babban jagora a ƙungiyar IS a yankin Sahel, tare da kashe mayaƙan ƙungiyar da dama a wani hari da suka kai gabashin ƙasar. Rundunar sojin Malin dai ta tabbatar da hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce a ranar Lahadin da ta gabata ne jami'anta da ke Tagadiyat na yankin Maneka suka samu wannan nasarar kamen. Ƙasar da ke yammacin Afirka dai na fama da matsalar tsaro wacce ta samo asali tun a shekarar 2012 bayan da ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Alƙa'ida da kuma ƙungiyar IS suka ƙaddamar da farmaki. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kotu a Uganda ta baiwa gwamnati umarnin biyan kuɗin ƙasar shilin miliyan 10, kwatankwacin dala Amurka 2,740, ga duk waɗanda tsohon kwamandan 'yan tawayen ƙungiyar LRA Thomas ya azabtar a lokacin da yake cin karensa babu babbaka. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
Kotun ta baiwa gwamnatin Uganda umarnin biyan diyar makudan kuɗaɗen ne saboda dalilan da suka hada da cewar tsohon madugun 'yan tawayen fakiri ne a yanzu da ba zai iya biyan ko sisi ba. Zalika, kotun ta zargi gwamnati da yin sakaci wajen baiwa waɗanda lamarin ya shafa kariyar da ta kamata. A watan Oktoban da ya gabata aka yanke wa Thomas Kwoyelo hukuncin ɗaurin shekaru 40 a gidan yari saboda samunsa da laifukan yaƙi da suka hada da kisan kai, fyaɗe, azabtarwa da kuma yin garkuwa da mutane a lokacin da ya shafe shekaru akalla 20 yana yaƙi da gwamnati. Kotun ta kuma bayar da umarnin biyan diyya ga waɗanda Kwoyelo ya janyo wa hasarar dukiya ta hanyar ɓarnatarwa ko kuma sata.
To kar da ya sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce yawan waɗanda Isra'ila ta hallaka a yankin na Falasɗinu ya haura 45,000 yayin hare-haren da take ci gaba da kaiwa da zummar murƙushe ƙungiyar Hamas. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Jami'an lafiyar yankin na Gaza sun fitar da sabbin alƙaluman ne a jiya Litinin, inda suka ce yara ƙanana aƙalla 17,000 ke cikin jimillar mutanen sama da 45,000 da rayukansu suka salwanta a tsawon watanni 14 da aka shafe Isra'ila na yaƙar Hamas a zirin na Gaza. Zalika akwai kuma wasu yaran Falasɗinawa na daban aƙalla 11,000 da suka ɓace, waɗanda ake kyautata zaton ɓaraguzan gini ne suka danne su. Adadin waɗanda suka jikkata kuwa a yanzu ya kai mutane aƙalla 106,962. Ma'aikatar lafiyar yankin na Gaza dai ta ƙara da gargaɗin cewar hare-hare babu ƙaƙƙautawa da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa a sassan zirin ya jefa Falasɗinawa kusan miliyan 1 cikin mummunar haɗarin tagayyara baya ga tashin hankalin da suke ciki, la'akari da cewar yanayi na tsananin sanyi na gab da riskarsu.
'Yan majalisar dokokin Jamus sun kaɗa ƙuri'an yankan ƙauna ga shugaban gwamnatin ƙasar Olaf Scholz, lamarin da ya sanya ƙasar mafi yawan jama'a da kuma ƙarfin tattalin arziki a Turai fara shirin gudanar da zaɓen wuri a watan Fabrairu mai zuwa. Scholz, wanda ke buƙatar samun ƙuri'a 367 daga cikin 733, amma sai dai ƙuri'a 207 ne kawai ya samu, yayin da 394 suka kaɗa ƙuri'an yankan ƙauna gare shi, sannan wasu 116 suka ƙauracewa zaɓen.